Ta tadda ta zaune kan doguwar kujera tana karanta saƙo a waya. Kasa riƙe kanta Bilkisu ɗin ta yi saboda gab take da ɗora hannu a kai ta yi ta birgima tana ƙwala ihu. Da wannan mummunan abin da take neman yi mata buɗaɗɗen bayani akan ba gaskiya ba ne abin da aka rubuta ɗin. Hannunta na wata irin rawa ta miƙa wa Hajiya Maryama jaridar hannunta. Tana sako wasu irin hawayen tashin hankali na shiga uku. Kafin ta yi magana Hamida ce ta shigo falon ita ma hankalinta a tashe, riƙe da jaridar. Ko gabanta ba ta gani sosai ita ma. Tana cewa, "Umma B, menene yake faruwa za a lalata wa daɗina suna? Wannan idon Naira fa ake magana a kai. Mai ya haɗa sunan daɗina da sunan hamshaƙan karuwai da suke lalata zaman lafiyar gidaje? Mai ya haɗa ta da daɗina? Mai ya haɗa sunansu guri ɗaya? Wata tambaya ce suka rubuta a nan ɗin?" Wurgi ta da jaridar tana sakin hawaye ita ma don wallahi ba za ta iya muguwar tsanar da ta yi wa Amal idon Naira ba. Ta tsane ta haka kawai tsana mai tsanani, saboda ta lalata rayuwar gidan Uncle SSG. Hajiya Maryama kuwa da a duk duniya idan akwai kalmar da ta fi tsana a faɗa a gabanta, to ita ce kalmar karuwanci. Ta tsani kalmar sunan tsana mafi muni da ƙyama, wanda kusan kowa ya san hakan. Shi ya sa shi ma Dr. Sheikh Aqil ya tsani kalmar sunan a baya, ba tare da ya san dalilinta na tsananta tsana da tsananta ƙyamar sunan ba. Ajiye wayarta ta yi a gefe tare da kallon su ɗaya bayan ɗaya. Gabanta na ɗan nauyi ganin yadda hankalinsu ya masifar tashi. Ga shi suna ambatar wannan nunanniyar kalmar haɗe da sunan Aƙil ɗinta. Hannu ta kai a sanyaye ta ɗauki jaridar ta saukar da idonta a kai. Tana ƙoƙarin nutsar da kanta ta karanta. Jim tai tana sake maimaita karanta kalmomin ɗaya bayan ɗaya. Bugun ƙirjinta na ɗan sauyawa a hankali. Sake kallon hotonsa da ke kan jaridar ta ta tabbatar da cewar Aƙil Asad ɗinta ne. Ɗanta ƙwalli ɗaya ake magana. Komawa ta yi ta sake karanto zancen dalla-dalla kusan sau huɗu. A hankali ta saukar da idonta akan lafiyayyen hoton Zainab da ke gefe da 'yarta, inda aka rubuta su da sunansu da manyan baƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu na ganin haka ta sake shiga mummunan tashin hankali. Ta fara nanata sunan idon Naira a bakinta cikin rikicewa tana cewa, "Wayyo ni Allah, wace rana ce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa Hajiya Maryama ta za ta bar gurin saboda zuciyarta da ke bugawa ba daidai ba, amma tana tsayuwa ƙafafuwanta suka kasa riƙe ta. Ta sulale zuciyarta na ɗaukar wani irin nauyi da harbawa. Take BP ɗinta ya haye sama. Kanta suka yo cikin tashin hankali da tsoro suna kiran sunanta hankali tashe. A ofis duk yanda ya so samun damar fitowa hakan bai samu ba. Sai ma wani babban abin da ya taso masa, dole zai tafi Abuja da yamman tare da baƙin nasa. Dole ya haƙura da zuwa gidan maminsa. Amma ga baki ɗaya hankalinsa na kan Amal da yake buƙatar gani ido rufe, saboda ya tabbatar da ita ce Little Maryama. Labarin jaridar tuni ya yaɗu kamar wutar daji. Da kuwa tun da ya fito ko'ina labaran ake yi. Wayoyinsa dole ya kashe saboda masu kiransa don jin idan ɓacin suna ne a ɗauki mataki. Bai da abin da zai faɗa wa kowa a yanzu, don haka ya zaɓi yin shiru ba zai ce komai ba yanzu ɗin. Gida kai tsaye ya wuce don ɗaukar abubuwan da zai buƙata a kwana biyun da zai yi Abujan ya dawo. Yana isa kai tsaye sai da ya je ya haɗa ƙaramin akwatin shi ya miƙa wa Malam Rabi'u. Ya saka a mota kafin ya nufi ɓangaren ummansa, saboda ya san Bilkisu na can. Yana shiga ya gansu hankalinsu kamar ba a jikinsu yake ba su duka. Ƙarasowa ya cikin takun natsuwa yana kallon Hajiya Maryama da ke kallonsa cikin tashin hankali. Tsoro, fargaba da babban tunanin ina ya haɗu da Zainab kuma tun yaushe. Kenan bayan tsawon shekaru ya gano Zainab ɗin shi ne ya ɓoye mata? Wace ƙaddarar ce wannan? Zainab ta zama masifar rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya za a ce ita ce? Rintsa idanuwanta tai tana cewa, "Ya Allah, kada ka dawo da Zainab rayuwar tsaftataccen ɗana Aƙil. Ya Allah, ka hana su sake haɗuwa saboda rayuwarsu ta bambanta. Shi mai tsafta ne ya Allah. Kowa ya je ya yi rayuwarsa da abin da Allah ya basa. Ɗana mai tsarki, ita kuma 'ya'ya masu dauɗar najasar uwa karuwa, wanda ita ma tana da tabbacin 'yar karuwa ce a yanzu. Idon Naira, mai ya kawo sunan da ko tsarki da daɗin ji da faɗa babu a cikin rayuwarsu. Da gaske, Shin Zainab ɗin ce ma idon Naira ko kuwa 'yarta da ta bar gida da ita, ko kuwa 'yar da ta haifa a karuwancin? Me zai sa Aƙil Asad ɗinta ya yarda ma ya kalli inda idon Nairas ɗin suke? Saboda tsananin taka-tsantsan ɗinsa da kiyayewarsa ga kusantar ƙazanta. Ya san Zainab ita ce idon Nairan shi ya sa ya je ko kuwa wata ƙaddarar ce ta kai sa, har aka samu damar lalata mutuncinsa da sunansa. Maganganunta da shi ne kaɗai ya san ma'anarsu yankan zuciyarsa suke yi. Ba ya son tayar da duk wani zancen a yanzu, saboda ba zai so jin mummunan suna a kan maminsa ba, daga bakin kowa a gidan. Yanayinta da yake tsanani ya sa shi kasa cewa komai. Suka ɗauke ta zuwa asibiti saboda numfashin nata neman tsayawa yake yi. Bilkisu na neman somewa saboda numfashinta da yake neman toshewa. Don haka da taimakon Mufida ita ma ta ɗan samu riƙe numfashin. Suka isa asibitin da Umma. Suna isa asibiti aka karɓe ta kasancewar tare da shi ne aka zo asibitin. Take aka karɓe ta cikin gaggawa da kulawa. BP ne ya yi sama sosai, don haka take suka fara yi mata allurai da wasu daga cikin magungunan da zai sauko da shi zuwa normal cikin gaggawa. Zama ya akan tattausan sofa cushion da ke lafiyayyen amenity room ɗin, tare da ɗan rufe idanuwansa ya buɗe yana sakin numfashi a hankali. Bilkisu ce ta dawo gefensa ta tsaya idanuwanta baki ɗaya sun canza. Masifa da tashin hankali ne kawai ke mata tsalle da rumfa ta ko'ina. Dakta, menene abin da yake faruwa? Ni kwata-kwata ba na gane komai. A gurinka kawai zan ji dalla-dalla na gane me ake nufi. Me kuma yake faruwa? Ni wallahi halin da Umma ta shiga wasa ne. Zan iya haukacewa dakta idan ka ce min da gaske ka je idon Neras. Gawurtattun cikin wani mummunan kallon da ya sa ta rikicewa ya ɗago ya kalle ta. Gabaki ɗaya annurin fuskarsa ya tashi daga damuwar halin da Umma take ciki, zuwa mummunan ɓacin rai da fushi. A hankali ya buɗe baki tare da ɗauke idonsa a kanta ya ce, "Sunan idon Naira ma kar ki sake ambata a bakinki bare wani sunan daban. Doka ce haɗe da umarni." Wani jiri ne ya ɗibe ta saboda buguwar da zuciyarta ta yi da ƙarfi. Muryar tana rawa ta ƙara matsowa gabansa sosai, wanda ya sa shi sake kama fuskarsa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ban gane ba. Na daina faɗan sunan saboda ƙazantarsu? Miƙewa ya yi tare da raɓa ta ya wuce saboda akwai mutane ta ko'ina asibitin da ake tsakanin ganin girmansa da mutuncinsa, tare da girmama sa. Ba zai so ransa ya ɓaci ba a irin wurin. Bin bayansa ta yi da kallo tana ƙarasa firgicewa. Mene ne yake faruwa wai ma tukunna? Wallahi ba ta yarda ba. Ta kasa yarda da mijinta Aƙil Asad guda zai iya ko kallon gidan waɗannan karuwan, bare ya iya kusantar su ya shiga. Neman auren Hayatu ya je ko kuwa? Rawa ƙafafuwanta suka fara yi da sauri Mufida ta ƙaraso. Ita ma a ruɗe take da abin da ke ta shirin faruwa. Su sun kasa gane komai. Abu ɗaya suka sani shi ne daga idon Naira ɗin har 'yarta sun yi kaɗan su lalata musu farin ciki. Idan ma da gaske an gansa da su suka lalata auren SSG da idon Naira ɗin bare nata mijin. Motarsa ya isa aka buɗe masa yana shiga wayarsa ta fara baburetin na baƙin da ke jiransa. Ɗauka ya ce wa Al'amin baƙin su wuce zai biyo flight ɗin safiya da wuri insha Allah. Amal na isa ofis ɗin mominta da take gudanar da harkokin business ɗinta, apart from harkarta ta daban da ake kira da karuwancin. Ajiye jaridar ta kai tsaye gaban momin tana kallon ta cikin ɓacin rai ta ce, "Momi, kina ganin alaƙar ki da wannan Aƙil Asad ɗin ba zai kawo ɓacin rai da ninkin ɓacin suna a kanki ba? Momi, ko ma menene alaƙar ki da shi gabaki ɗaya hakan bai kwanta min ba. Shi kansa bai kwanta min ba. Me yasa za ki rinƙa tattala duk wani zancensa sai ka ce shi ɗin ya fi sauran abokanan kasuwancinki? Momi, idan akwai wani alaƙar da ba business ba a tsakaninku ina son sani. Saboda shi kansa ɗabi'arsa a kanki ta yi hannun riga kwata-kwata da sauran kowace ɗabi'ar." Momi, katse Hajiya Zainab ta yi cikin kulawa da kwantar mata da hankali ta ce, "Amal, please. Wannan bayanin da ɓacin sunan ba yanzu aka fara ba mun saba. Ba komai ba ne. Ba na jin komai a kan hakan. Damuwa ta ɗaya ce a karo na farko a kan irin wannan iskancin na 'yan jarida, shi ne sunan Aƙil Asad da yake ciki. Ban taɓa musantawa ko tankawa a kan ire-iren hakan ba.
Saboda ba na buƙatar yi wa kowa bayanin halin da rayuwata take ciki. Amma ba zan iya bari su ɓata sunan Aƙil ba. Aƙil Asad shi ne wanda raina zai yi matuƙar ɓaci idan suka lalata sunansa a kan nawa sunan. Mamaki ne ya sake shigar Amal tana kallon ta ta ce, "Momi, kin ji abin da kike faɗa kuwa? Mutuncinsa ya fi naki ne? Idan ma sunansa ya ɓaci shi ne ya kawo kansa idan na tuna." Mommy, please ki daina faɗar hakan, kina sake saka min zafinsa a raina. Ta yaya shi ɗin ya samu wannan muhimmancin a gurinki? Yadda ran Amal ɗin yake a cakuɗe ya sa Momin ƙoƙarin danne nata ɓacin ran a kan lamarin. Amma ba wai don nata sunan ba, sai don mutuncin Aƙil ɗinta. Da kuma uwa uba babbar rigimar da hakan za ta ɓullo saboda wannan jaridar za ta tabbatar wa duk inda uwarsa da kakarsa suke cewar ita da Aƙil sun dawo rayuwar juna kenan. Abin da kuma ta guda ɗin kenan saboda riƙo da alƙawarinta na cewar ta yanke duka wata alaƙa da ke tsakaninta da su har abada. Kuma tana nan a kan bakanta. Idan kuma suna nan a yanda ta san su, to tabbas a duk inda suke za su neme ta su same ta. Saboda isar da saƙon zuciyarsu kamar yadda suka saba. Hakan na nufin Amal da Siddi za su san su ɗin su wane ne. Abin da ba su taɓa tambaya daga gare ta ba, ba kuma su damu da tambayar ta ba, ko da su ɗin shegu ne ba su damu ba. Tunda uwar da ta haife su ɗin tana tare da su kamar 'ya'yan sunna. Shirinta tare da zurfi cikin tunani ya sa Amal zuba mata fararen idanuwanta. Tana kallon ta cikin mamaki. Amma ko ma mene ne ba ta jin za ta ɗauki cin fuska da sabon ɓacin suna ga mahaifiyarta, saboda ita ce duniyarta gabaki ɗaya. Awar Hajiya Maryama 4 a asibitin BP ɗinta ya dawo daidai. Sai dai zuciyarta ta kasa daina bugawa da sauri. BP ɗin ma ta san ba jimawa zai yi ba, zai rinƙa hawa ne yana sauka. Saboda ita kaɗai ta san yadda zuciyarta take bugawa tare da kasa jan numfashin natsuwa. Daga ita har su Bilkisu babu wanda yake cikakken hayyacinsa. Ita Bilkisu da Mufida hoto ne kawai a kawo Umma asibitin. Don kusan Bilkisu ɗin ta fi kowa ficewa hayyacinta. A tsaye kawai take amma sam ba ta gane komai sai an maimaita mata abin da aka faɗa ɗin. Kallo ɗaya Hajiya Maryama ta yi wa Aƙil Asad ɗin a lokacin da ya shigo. Ta fahimci babu wata magana da zai iya saurara a kan Zainab. Kamewar da ya yi wa fuskarsa ce ta tabbatar mata da abin da take da ƙin yarda ɗin ne ya tabbata. Wato Zainab dai ta dawo rayuwarsa. Kuma yana sane da abin da ya saka ta cikin wannan halin kenan. Shi ya sa ya ƙi ba ta fuskar yin maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwar masifar ce wannan. A bayan ma da Zainab take da tsarki bata bar ta da ɗanta ba? Don haka babu ta yanda za ta bari ɗanta ya sake ko kallon inda ƙazantarsu take. Bare ya kwaso najasarsu. Ba za ta taɓa yarda wannan karon ɗanta mai tsarki tsarkakakke ya kusanci inda suke ba. Ko me za ta yi za ta yi, amma wallahi Zainab ba za ta dawo rayuwar ɗanta ba ita da 'yarta. Wannan karon komai na dukiyarta za ta watsar a kan ɗanta, ya tsaya gurinta. Ba zai sake kallon Zainab ba ma bare wata 'yarta, wadda ita ma take baƙin cikin faɗar sunanta da aka saka wa 'yar. Ga shi nan ta ƙare a rayuwa irin ta uwarta. Sake kallon Aƙil ɗin ta yi idanuwanta da zuciyarta na sake ɗaukar zafi da ciwo. A natse cikin kamewa ya gama tabbatar da babu wata matsala za su iya tafiya da Umman gida. Bilkisu da take gab da faɗuwa saboda tururin da zuciyarta take ciki, ita da Mufida, ba ta tafi gida ba, ita ma sai da aka duba BP ɗinta da ya kusan haura 200. Da ƙyar aka yi mata kwantarolin ɗinsa ta yo gida a gigice. Sai dai cikin rashin sa'a tana isowa aka ce Aƙil ɗin ya bi jirgin dare ya wuce Abuja. Cikin tashin hankali ta kalli Umma wadda ita ce ta matsa masa a kan ya tafi ɗin. Ta ji sauƙi, saboda tana buƙatar barinsa a garin na kwana 2 don tabbatar da abin da ta sani. Zainab ta zama masifar rayuwarsu, ita da Ummanta da ɗanta. Ta yaya za ta fuskanci wannan tashin hankalin da yake dawo musu? Bilkisu da ta kasa gane kan Umman ta ƙaraso gabanta hankali ba a kwance ba. Tana jiran jin ta bakin Umman tukunna ta san ta inda za ta fara da lamarin. Idon Naira. Duk sunan ya faɗo a ransu, sai an rasa tsakanin zuciyar Hajiya Maryama da ta Bilkisu, wacce ta fi girgiza da shiga mummunan yanayi. Tashin hankali da rikicewar Bilkisu a zahirin bayyane yake. Ga duk wanda ya ganta, ya san ta yi ƙololuwar fita hayyaci, da tsananin kishi da tashin hankali a kan lamarin.
Tun lokacin da idonta ya ƙyallo jaridar. Ga Aƙil Asad ɗin ya ƙi tanka kalma ko ɗaya a kan lamarin, bare a buɗe zancen komai su san matsayarsa. Sai ma kamar har da ba ya son zancen ya sa shi tafiya a daren. Idan Aƙil Asad bai yi niyyar magana a kan abu ba sam ko fuskar a tayar da zancen ba ya bayarwa. Amma wannan ma ya fi kowanne yanayin ƙin ba da damar. Sai ma wata irin tsananin rashin ba da dama ko fuskar da za ta yi tashin hankali da aibata idon Naira. Hajiya Maryama kuwa sake juya zancen take yi a ce Zainab idon Naira. Ƙanwar mahaifiyarsa, wadda ita ce yake wa kallon uwa saboda ita ce ta san wahala da ɗawainiya da shi. Tun yana cikin mahaifiyarsa, take ɗawainiya da wahala da su har ya fito duniya. Ta raine sa tamkar ita ce ta haife sa, har ya yi girman da suka rabu. Ita ce macen da a duniyarsa mahaifiyarsa da ta haife sa ce kawai ta fi ta haƙƙi a kansa. Amma shaƙuwa da ƙaunar zahiri ma ta fi girma a tsakaninsa da ita. Idonta ya ƙyallo jaridar. Ta sadaukar da rayuwarta da ƙuruciyarta gabaki ɗaya gurin kulawa da shi. Babban abin firgicin shi ne 'yarta ɗaya a duniya ita ce wadda yake jin kamar ya yi felin malaminsa a kan rashinta. Ko a cikin mafarki ne, kunya, baƙin ciki, takaici da ƙyamar faɗan ta san Zainab ma za ta yi bare a zahiri. Duka wannan bayanin idan duniya ta ji mutuncin Aƙil ɗinta ne zai zube. Ta yaya za ta bari a san alaƙarsa da Zainab idon Naira? Ba za ta yarda ba. Kwanan baƙin ciki da zulumin tunani suka yi a ranar. Yadda suka ga safiya haka suka ga rana. Hajiya Maryam kusan ta fi Bilkisu shiga ƙunci da damuwa, tare da baƙin cikin bayyanuwar wannan al'amarin, saboda kamar ɗacin zuciyarta tun na ƙuruciya ne yake shirin dawowa idan ba ta datse wannan alaƙar tasu ba da wuri. To masu saurare.